Bismillahirrahmanirrahim. Hamada, babi na 18. Ya dinga duban ta kamar wata irin kumurci, a lokacin da ta yi nufin sara. Ya dinga jin ƙyama da ƙyanƙyamin kansa. Ya shiga furucin, "Na sahale miki saki guda, na sahale miki. Ina mai tabbatar miki da haka babu shakka na fi ƙaunar Ubangijina da dukkanin wani abun duniya. Ina matuƙar ƙyamatar saɓa masa, sai dai kaicona da wannan rayuwa mai cike da tarin dauɗa." Ya dinga buga hannunsa da bango yana mai karkaɗa kai alamun da na sani. Yana fitar da hawaye yana mai jin wani irin ƙuna a zuciya. Ba ta da wani buƙatar wani abu ta maganin rashin alfanu a wurinta. Duka cikin saɓon Allah ta same su. Ina wani rana da za su yi mata? Ta miƙe ƙafa kawai. A haka bai sani ba ta fice cikin wani irin ɗimuwa. Abin tausayi Fadlallah na bin ta kamar jela a duk inda ta saka ƙafafu. Yana kuka yana faɗin, "Ummi, Ummi." Rashin dacen ne ko dai dolen ne kamar yadda zuciyarta ta so, har ma ta kai kanta, lokaci guda ta haɗu da kamen askar suka haɗe, suka garƙame su da ankwa cikin tozarci da wulaƙanci, kana suka saka su cikin lafiyayyiyar mota mai raga. Daman dai miyagun ayyukan da ake aiwatar musu a ƙasar ya gallabe su, ya isa ya buwaye su, don haka suka buɗe wuta babu sassautawa ta fannin baƙin haure da galibi suka fito daga ƙasashen Afirka da gabashi da kudancin Asiya. Allah ya taimaka ba wani laifi da aka kama su da shi, don haka ma ko sijin ba a saka su ba. Kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba aka dangane su da Tarhil da ke kan hanyar Tariq al-Madina. Ginannen wuri ne makake da ake tattare kamammun baƙin haure, ake kuma tantance rukuni-rukuni zuwa ƙasashen da suka fito. Kana hukumomin Saudi su samar musu da takardar izinin fita daga ƙasar, daga nan sai a waso ku ƙasarku. An samu ɗan tsaikon tattaruwar kammalallu, don haka Zaliha da ɗanta Fadl suka kasance a cikin Tarhil. Har lokacin rayuwar Tarhil rayuwa ce da ba za ta taɓa mancewa da ita ba. Rayuwa ce mara daɗi mara 'yanci da ba ka iya gusawa daga inda aka ajiye ka. Kuna garƙame cikin wani ɗaki, duk da kasancewar mai yalwa ne, amma a idanuwanta ƙanƙani ne sabida gazawar 'yancin da ke ciki. Akwai kulawa ta abinci, abinci mai rai da motsi mai ɗauke da kazar Saudi. Ko hakan ce ta sa wasu da dama ko a jikinsu suka shiga kwasar gara ba ƙaƙƙautawa. Wasunsu ko shirye-shiryen yadda za su bi su juyo ƙasar ta Saudi suke, kai ka ce dole. Wasunsu ko tuni ma har an gama kintsa komai, inda dai ma ba a yi wasa ba jirgin da ya ɗauko su shi zai juyo da su. Sun maida ƙasar wasu ta zama tasu. Wasunsu ko hankali kwance suke har da numfashi. Galibi irin waɗannan an ci zahama an ƙare, an yi nufin zuwa gida, ana kuma ƙyashin fitar da jakunkunan kuɗin na Saudi. Ko da yake wasun ba ta kai musun ba, ya zamo gwanda gida ma da nan, don haka suka yasar da kansu suka bari aka kama su, kasancewar babu zarafin abin yankar tikitin jirgi. Wasunsu ko cike suke da ƙunci na rabonsu da ƙasar ta Saudi, kasancewar suna samu, sun kuma yi amanna nan kaɗai bigiren da Allah ya tsaga rabonsu. Wasunsu ko dambarwar da za a je a iske a gida ake wa kuka. Da dama daga cikin irin waɗannan mutanen sun ci haƙƙin bayin Allah ta hanyar zamba cikin aminci, suka ɗare ƙasar ta Saudi. Wasunsu ko kacokan ma haƙƙin iyaye mata ne a kansu, ta hanyar adashi da 'yan kuɗaɗen da suke tarawa da jiɓi da guminsu. Ko da yake, wasu daga cikin kuɗaɗen ƙwangen cefanen girki ne. To ko ma dai meye sun yi matuƙar haƙilan tattara kwabo da ɗari ga uwar da shi wanda a ƙarshe takan yi ɓatan dabo. Sai tsananin lalube ne ake iya tsinkayo ta a can ƙasar ta Saudi. Akwai kuma masu matsala irin ta su Zaliha, wasunsu kalar iyayensu, wasunsu ko a hasashe ba za ka yi zaton sun haɗa iri da iyayen ba, za ka iske su da ɗan karen kyau. To ko ma dai kowa dai da wadda ta ciyo shi take kuma cin zuciyar shi. Kamar yanayin da Zaliha take ciki, ta yi kukan da babu misali. Nadama da na sani cike da tarin kaico su ne suka mamaye zuciyarta. A hannu guda kuma tana ƙidayar al'ummatan da suka taka rawar gani har ma suka zamo mujazar isowarta Saudi Arabia, mujazar afkawarta cikin wannan masifa ta taɓewar rayuwa. Tiryan-tiryan al'amuran suka shiga bijiro mata. Tana tunano zahirin rayuwarta tun tali-tali wanda ya fayyace Zalihatu ɗungurungum baki ɗaya. Tun daga nesa ta hango shi ta ƙaraso cike da ƙwarin gwiwa, duk da kasancewar wani saƙo ne na zuciyarta kan.
Kasance cikin wani irin ruɗani a duk yanayi irin wannan. "Yaya, Inna tana neman ka tun ɗazun nan. Na je har shagon Baba ban gan ka ba, Inna tana ta jira ka je ka dubo mata jikin Kaka." Ta faɗa a gurguje, duk dai a ƙoƙarinta na son ta gusa daga al'amarin da ke saka ta cikin tarin ruɗani. Hakan ya sa ta mance da ladubban da Innarta ta koyar da su lokacin da Sadi ya ɗago yana duban 'yar uwarsa. Duban idanuwansa kaɗai ya tonar da saƙon zuciyarsa. Lokaci guda ta gano wautarta, ta gano kuskurenta. Wani abu kuma wai sai ta kasa kataɓus har sai da Hamid ya ɗago da littafin shi a hannu. Ya ɗan kaɗa kai sannan ya dube ta. "Zaliha, ya kika baro innar tamu?" "Lafiya ƙalau Yaya," ta gaishe shi. Ta kuma yi ƙoƙarin gaishe da Ahmad. Har lokacin kanshi na ƙasa irin yadda ya saba bai ko dube ta ba. "A gaisar min da Inna in an je gida," amsar da ya ba ta kenan. Hamid ya kaɗa kai kawai, a lokacin tuni Sadi ya haɗe takardun gaban shi. Zalihar ma ta ɗaga ƙafa da nufin barin wajen. Suna matuƙar girmama tsofaffinsu. Idanuwanta ya nuna alamun zubar ruwa. Ta yi ƙasa da kai tana ɗan shashsheƙar kuka. "Wayyo Inna, wayyo Inna tuwo, tuwon ma na baƙin gari. Ɗazu kuma fatensa muka sha da rana." Ta haɗa tafukan hannayenta ta saka a saman goshinta. Malam Sama'ila da ke gefe jikin sabuwar dardumar da Inna ta yi mishi tanadi a lokaci irin wannan, sai faman gyaɗa kai yake yana murmushi. "A'a mai tagwayen suna, mene ne za ki yi wa uwata haka? Ina 'yar taliyar da na kawo na ce ki dinga ɓararraka musu a duk lokacin da kika yi nufin tuƙa tuwo? Ga ta ma da sauƙin dahuwa, indomi. Meye ma abin duban ɗora sanwa biyu, uhum, mai tagwayen suna?" Inna Abu ta gyaɗa kai. "Malam, bar ni da yarinyar nan kawai. A ce mutum ba zai ci mai nauyi a cikinsa ba, ko da yaushe sai kame-kamen abubuwa ba wani amfani suka cika a jikin ɗan adam ba." Ta mai da hankalinta a kanta. "Idan ba ki yi da gaske ba wannan abar mai kama da tanar indomi tana shirin haddasar miki da tsutsar ciki." A nan Sadi ya ce, "Mm Inna, ina jiye miki tsoron kada masarrafar taliyar nan su ji ki da wannan batu." "Su ji ni sai mene ne?" Ta faɗa kamar a hasale, don ma dai Sadi ne ɗiyan da take matuƙar ji da shi. Ya sassauta murya. "A'a wai kar su ji su ɗau wani mataki mai tsauri a kan innarmu. Ga shi mu ɗin duk muna son ta, muna begen farin cikinta, muna fatan riskarta cikin walwala da nishaɗi." "Uhum, maza a daina ɓoye min wannan Inna." Ya miƙa cikin gefen matakin kyakkyawar kwanon adana abinci da zai hana shi wucewa da hanzari. Ko loma guda biyu ƙwaƙƙwara ya kasa yi. Kusan jirgi guda ya kwaso su da 'yar uwarsa. Malam Sama'ila ya dinga dariya daga kan dardumar da yake a kai. "O to yanzu ai kin ga kya dafa musu mai kamar tanar tun da dai ba a bar iyali duka babu abinci ba." Ya shiga kiciniyar zaƙulo taliyar indomi cikin wani saƙo da Innar ta yi ɓoyenta fal cikin leda, duk wai saboda su. Ta kawo mishi bugu da maburgin hannunta. Ya ce, "A'a daman wai ina taya ki girkawa ne ko ladar ganin ido, na san Inna ba ta hana ɗiyanta ba." Zaliha ta dinga murmushi, ko babu komai za ta ci albarkacin yayanta. "Wai in girka mana Yaya?" Tana ɗan raɗa mishi a saitin kunnuwansa. "Wallahi Inna za ta sama mana wannan abar mai wari daddawa. Maza miƙo in silale in girka mana." Ta gama kintsawa tsaf cikin yunifom ɗin sakandaren 'yan mata ta kimiyya da fasaha. Ta gaida mahaifinta cike da girmamawa kamar koyaushe. Mahaifinta ya ci gaba da jan hankalinta, nasiharsa kenan, ta zama yarinya mai nagarta abar koyi ga 'yan baya. Ta kula da karatunta, kada ta kuskura ta saka wasa ko shiririta a ranta. Yana yi yana duba agogon hannun shi yana kuma duban ƙofar. Ya ƙagara Sadi na son su yi latti, musamman shi Sadin da suke da lecture ƙarfe 8 daidai na safiya. Ya yi saurin kallonta kamar ba ya son dubanta. Kai ya ma ɗaukar da kansa ƙasa da alama tantagaryar ƙofar gidan ya fiye mishi duban fuskar Zalihar. Lokaci guda ta kasance cikin tarin ruɗanin nan da takan riski zuciyarta. Zuciyarta ta shiga bugu ban-ban kamar ma ta shige shi, kamar ma ta wuce abinta, ita ɗin ma bai riga ya ɗaɗa ta da ƙasa ba bare ya naka. Ina, zuciyarta ta hane ta, hakan na nufin nunar da rashin ɗa'a. Hasali ma idan da idanun Yaya Sadi ba za ta aikata haka ba. "Ina kwana?" Kalmar da ta ce kenan cikin nuna girmamawa. Ba ta nemi biɗar amsar ba ta wuce abinta. Irin hakan ma ke faruwa kusan kodayaushe kusan duka safiyar Allah yakan zo a kan mashin ɗinsa su wuce da yayanta Sadi ɗaukar darasi a Bayero University.
Sai a ranakun da ba su da lakcan safiya. Yau da kanta ta yi musu girki, kasancewar Inna ta je duba jikin mahaifiyar babansu. Soyayyiyar taliyar Indiyawa, kayan lambu da kayan ciki, wato Indian fried spaghetti. Yayanta ne ma duk ya yi hidimar samar musu ababen harhaɗawar. To ko take wa yayanta Sadi da soyayyiyar taliyar fal cikin kwanon adana abincinsa. Inna Abu ta bi ta da kallo tana sababi don har da almuru ba ka ci mai ɗan nauyi ba, ai kuwa ba ka ci mai zazzage ciki ba. Me zan yi da wannan abu mai siffar tana? Da gangan ma na bar miki ɗora sanwa, Zaliha ta dinga murmushi. Inna yau dai ba ni faɗan ba. Yau dai daure ki ɗanɗana abar nan mai kamar tana. Daɗi gare ta Inna za ki ba ni labari. Lokaci guda ta shiga ƙoƙarin zuba mata a filet. Nema ake a maida Innar ta zamani har da cibi da cokali mai yatsu. Ga kuma sassanyar madarar aya fal cikin kwalba har da tambulan ɗin kurɓa. Ihim ke dai daure ki ci. Abu, kya bar sababin nan ni na gaya miki. Malam Sama'ila ya furta daga can ɗayan ɓarin yana ta kwasar gara abinsa. In dai irin wannan dahuwa da Abu take sababi kenan babu shakka daga yau ta ƙare, yake raya hakan a ransa. Idan ma ban ci ba zan kwanta da yunwa ba ne, tunda dai ba ni da kuzarin ɗora wata sanwar. Duhun dare ya yi. Ya ce yawwa mai tagwayen suna, ashe dai kin gane. Zaliha ta daɗa turo farantin soyayyiyar taliyar gaban innarta. Malam Sama'ila ya yi mata nuni da yatsun hannunsa a saman leɓɓansa, abin nufi ta yi shiru kawai. Ilai kuwa, sai ga Inna Abu ta yi shiru abinta. Kai shiru ɗin har ya yi yawa, to ko kuwa dai gashi ne? Tambayar da take yi wa kanta kenan. In ban da Innar ma mai ƙarancin ciki ce ba ta da ci babu shakka da ta nemi ƙari. Musamman sa'ilin da ta kora sassanyar madarar ayar nan. Sai ga Inna na faɗin in ce ko na wajen wancan yaron ne Sani da suke sayarwa a shago. Kai ko shi ɗin bai yi mini daɗin ɗanɗanon haka ba. Malam Sama'ila da ɗiyanshi suka saka dariya. Kai hatta da Sadi da ke haramar shigowa dariyar ya saka. Irin santin ashe har da su innarmu Inna kenan. Ya shiga yi mata nuni da hannunsa. Kusan rigima wannan girki na Zaliha ya haɗa. Ashe abin ma duka kowa da kowa ne. Inna Abu ta kwaɗa mishi wani kallo Abu mai ta mini tsage-tsage a ciki. Ba ta dahu ba, ita ba ta soyu ba. Ba ko a ce ga shi ba. Ina wani armashi a nan. Ta shige ɗaki tana ɗan bambamin kunya. Ta rasa yadda aka yi ta saki baki haka. Inna ita ina cin girkin ɗiyar fari in ban da lalacewar zamani. Malam Sama'ila ya dinga dariya, ita kam Zaliha lumshe idanu ta yi cike da farin ciki. Ashe akwai wata rana da za ta iya saka innarta farin ciki.
To masu sauraro.